Bismillahirrahmanirrahim. Lube Bodara kashi na 10. Bilki da Kulu suka fito kowacce riƙe da kayanta a leda. Humaira ta miƙe bayan ta gama bawa Affan nono ta ce, "Gashi ba mu zo da komai ba Hajiya, da ke tafiyar ba ta shiri ba ne, ban san yau zan dawo ba, shi ne ya ce min yau ne. Daddawa ce kawai wallahi," ta faɗa tana saka hannu a cikin handbag ɗinta da ta zuge, ta ɗauko wata daddawa 'yar kaɗan a leda ta ajiye wa Hajiya. Hajiya ta ce, "Har da wahala haka?" "Babu komai, na gode sosai." Ta tashi suka fita domin komawa nata gidan. Matsalar Humaira kenan, akwai rowa, ba ta da kyauta kwata-kwata, ba ta son kowa ya ci dukiyar mijinta, daga ita sai 'ya'yanta, sai kuma 'yan uwanta da take bawa kwancen kayanta da sauran abubuwa haka dai lokaci zuwa lokaci. Tsaf ta tarar da gidanta, tana shiga ɗakinta ta kunna AC, ta faɗa toilet kamar baƙuwa, ta bi toilet ɗin da kallo. Bathtub ta cika da ruwa, ta janyo durowa, ta zuba bath spray. Toilet ɗin take ya gauraye da ƙamshi. Ta cire towel ɗin da ta ɗaura, ta shiga bathrobe ɗin, ta kwanta tana mai jin daɗi da nutsuwa. Rabon da ta yi wanka mai kyau wata 7 kenan. In ji ta fa. Sai da ta gama ta nannaɗe gashinta da ƙaramin towel, ta yi alwala dan ɗaya ta kusa. Ta zauna kan stool tana janyo hand dryer ta sa a socket ta kunna ta shiga gyara gashin kanta. Ta fi awa 1 tana shiryawa, ta sa abaya milk colour. Sannan ta sauko. Kulu da Balki sun tanadar mata abin da za ta sa a baki kafin su kammala girki. Insaf da ke ta kaiwa da kawowa tsakanin ɗakin Humaira da falo tana jiran ta gama shiryawa ta kira mata abbanta. "Momi, ki kira min Abba tunda kin gama kwalliyar." Humaira ta ce, "Ko baki faɗa ba, yanzu zan kira shi." Ta ɗauki apple tana gatsawa, ta kira Zayyad wanda ta yi save da life partner Gulu. Jikinsa babu ƙwari ya tashi ya shiga ɗakin yana jin kewarta da na Affan. Wanka ya yi ya fice daga gidan. A waje yake jin wai an sace wata mahaukaciya 'yar shekara 18. Zayyad hankalinsa ya tashi ya shiga tambayar garin yaya. Nan fa mutane kowa da abin da yake faɗa, wasu na faɗin duk shekara ko bayan wata 10 haka sai an nemi mahaukaciya an rasa ko kuma yara ƙananu. Ya ce an sanarwa da 'yan sanda. Mahaifin wacce aka sace ya ce ko an faɗa babu abin da suke yi a kai. Kusan shekara 5 kenan muna fama da wannan tashin hankali. Zayyad ya ce, "Baba, shin dama tana fita ta dawo ne ko kuma tana ɗan kwana 2 ba ta gidan?" Malam Ahmadu ya ce, "A'a, Bintalo ba ta nisa, kullum ba ta wuce ƙofar gida, ba ta zuwa ko ina, ba ta komai, hasali ma mari ne a ƙafarta gudun ɓacin rana." Zayyad ya tausaya musu sosai, ya ce su zaga garin ko Allah zai sa a ganta. Duk da sun san ba ganinta za su yi ba, haka suka dinga yawo har garuruwan da ke kusa da su, babu Bintalo, babu mai kama da ita. Lube da take ta faman danna tusa a dandali, kowa ya toshe hanci, tana zaune a tsakiyar ƙawayenta tana shan rake. Hangowar Tini ta yi ɗauke da farantin gyaɗa tana siyarwa. Ta tashi ta ce, "Ku zo, ku zo, ku zo mu je mu ci gyaɗa." Bu su mara suka mara mata baya. Wa na kama? Ta sha gaban Wattini tana kama wuyan rigarta. Ta ci ɗamara tana girgiza matasan nonuwanta waɗanda ba su fi girman lemun tsami ba. Wattini da ta tsorata ta riƙe farantin gyaɗarta tana ba wa Lube haƙuri. "Ni dai kin ga ban yi miki komai ba, an yi mana tsakanin da ke, ki sake ni na tafi." Lube ta ce, "Idan aka ƙi fa me za ki yi?" Wattini ta yi shiru tana nan tsaye. Wutsi wutsi. Watsi watsi, cewar Lube. Ai kuwa take 'yan amshin yaran da ke wajen suka fara faɗin watsi. Ta kuma faɗa suka amsa. Ta duma hannu a farantin gyaɗa, ai kuwa kowa ya dama take suka daka wawa. Wattini ta sunkuya ta fashe da kuka, duk suka gudu. Lube ta ce, "Ai Alƙur'an sai na hana ta sakat a garin nan, har ni za su tarawa Ita da uwarta su daka, ai Alƙur'an ƙaryan shege ya ce zai ci bulus a kaina. Su Mara sai ƙara zuga ta suka yi tana suna fira suna cin gyaɗansu. Da kuka Wattini ta koma gida, Inna Maimuna na tankaɗe har ila yau ɗaurin ƙirji ne a jikinta. Ta miƙe da sauri jiki duk gari ta ce, "Yaya, me kuma ya faru?" Cikin kuka Wattini ta ce, "Lube bodara ce ta ce wai su saka min wawar gyaɗa. Wayyo na higa uku. Wannan yarinya in ce dai baki kula ta ba ko?" Wattini ta ce, "Eh, har riƙe min kwala ta yi, ai ban kula ta ba." Yawwa, gara da baki kula ta ba, don wannan yariyan kwalba ce uwar sharri. Alƙur'an ni ajiye tire. Alƙur'an ni ajiye tire. Allah ya saka mana, taki ki shigar ciki ki huta mana. Mudi da ke kwance a ɗaki yana jiran Maimuna ta gama da sanwa ta shigo ya ji abin da ke faruwa. Shiru ya yi don jin ko Wattini ta kuma kula ta, ya fito da kansa ya danƙa ta ga 'yan doka don ya yi wa tufkar hanci, sai ya ji bata kula ta ba. Gyaran murya ya yi da sauri Maimuna ta nufi ɗakin ta ce gafara dai, sannan ta shiga. Mudi da yake kwance babu riga sai wando ta zuge har ƙasa ya ce, "Ki bata ta ida sanwa ki zo." Maimuna ta ce, "Haba malam, wanga ai abun kunya ne, ga ‘ya tana gida mu shige ɗaki mu kulle." Ya ce, "Za ki yi yanda na ce ko kuwa?" Ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Ta fita. Wattini ta kira ‘yar, "Iye inna, gani nan." Ta fito tana faɗa har ta cire kayanta ita ma sai ɗaurin ƙirji. "Na ɗaura tuwo, ga garin nan ki tankaɗe ki ƙarasa tuwon, ga kayan miya can ki daka ki haɗa miyan." Wattini ta ce, "Unguwa ne za ki je inna?" Maimuna ta ce, "O o o, malam ne baya ɗan jin daɗi, shi ne zan je wajensa na yi masa fifita, ga zafi a ciki." Cikin tausayi Wattini ta ce, "Ayya, Allah ya bashi lafiya." Ta nufi wajen garin ta ci gaba da yin tankaɗen. Inna Maimuna ta koma ɗaki ta ja ƙofar langa-langa ta rufe. Futu-futu da ita jiki duk gari, kanta kuwa tamkar dandaƙuwa, kitso duk ya cure ga datti ko tsaga ma ba a gani. Mudi ya miƙe yana washe baki don shi dai a rana yake samun lokaci, da yamma idan ya fita tukubar tsirensa sai ya kai 2n dare bai dawo gida ba. Tamkar gawa ta nufi gadon na ƙarfe ta kwanta tana bankaɗe zani wanda shi kenan kullum a jikinta. Mudi jikinsa sai rawa za a tsinki furen ƙauna ya shiga lagutsa nonuwan Maimuna waɗanda suka zama dogayen slippers. Hammata da gabanta cunkus da gashi tamkar a kama a kitse. Sai ƙauri take yi, daɗi ne ya fara kama kai mata ziyara a brain ɗinta. Ta kama tazugen Mudi ta kwance. Take Hajiya Babba ta bayyana ta kama ta shiga sarrafa ta da hannunta. In banda ƙari da ƙauri babu abin da suke yi. Haukata juna suka yi, nishi suke saukewa suna ƙara haukata junansu. Shigar ta ya nufi ƙayoyi sun rufe masa hanya. Abin da ke haɗa su faɗa da ita kenan, ba ta gyara, haka nan take zama sai a shekara bata cire gashi ba. A haka ya shiga. Mantawa ya yi da faɗan da yake cinsa ya shiga aiki. Kamar za ta shiɗe don daɗi, ga Wattini a gida ba damar kurma ihu. Toshe bakinta take yi tana ƙara tura masa yayin da yake ƙara haƙarta yana jinsa a duniyar maji daɗi. Cikin fitar hankali ya kurma ihu, "Wayyo daɗi!" Da sauri Maimuna ta toshe mashi baki sanin ‘yarsu na nan gida. Kai kawai yake jujjuyawa yana rawar disco a kanta, ita ma ihun take son yi, sai ta cusa ɗankwali a cikin bakinta ta toshe bakin nata tana firfito da ido na jin daɗi.
Bige-bige kawai Wattini take ji tana ta aikinta. Jin ihun babanta da ya yi ne ya sa ta yi shiru tana fatan Allah ya sa ba rashin lafiyan ba ne, kila aboniki ne Inna ta sa masa a hanci, sanin maganin akwai yaji, kuma in dai ba su da lafiya suna yawan shafa shi. Sai da suka shafe minti 40 sannan Mudi ya ɗaga Maimuna yana faɗin, "Alƙur'an baki tsufa Maimuna. Maimuna ta baki a tsufa. Wai, ai ke ce charkwai maza ƙwai ɗin. Amma don Allah ki dinga aski, bana jin daɗin wannan ƙayoyin da kike ajiyewa." Maimuna ta tashi ta ɗaura zaninta a ƙirji, ta sauko ta buɗe ƙofa ta fice. "Inna, ya jikin baban? Man zafi kika shafa masa na ji yana ihu?" Da sauri Maimuna ta ajiye bokitin da za ta baiwa Wattini samo ruwa ta ce, "Eh, idonsa ya shiga ne. Amma yanzu ya ji sauƙi, ɗauko bokitin nan ki samo min ruwa." Da kanta take ta ajiye, tana tashi ta sako riga ta fito. Da sauri Maimuna ta koma ɗakin tana faɗin, "Fito ka yi wanka kafin ta dawo. Yi maza don Allah." Mudi ya fito yana faɗin, "Ke kam da tsoron wannan yariyar kike, ko meye dan na yi wanka a gabanta? Menene da a ciki dan ta ga na yi wanka? Iya a lokaci ɗaya duk mun yi wanka sani ta yi, ni aurar da ita zan yi ma na huta, ya mace ko takura." Maimuna ta ce, "Yanzu maza don Allah ka yi wankan nan ka fito." Buta da ta ya ɗauka ya yi wanka ya fito, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Sallah ya fita, Wattini ta dawo, sai a lokacin Maimuna ta yi wanka ta fito. Sai da ya dawo yake sanar da ita an sace Bintalo mahaukaciya. Cikin jimami suka yi jungum-jungum suna Allah ya sa a dawo da ita. Mudi ya ce, "Ai kuwa da wahala a dawo da ita, ba kanta aka fara sace mahaukata ba, babu wacce ta taɓa dawowa." Haka ya gama cin tuwonsa ya fita a wajen sana'arsa. Yaransa sun gama gyara naman tsirensu, ya shiga aiki suna ta magana akan ɓatan Bintalo. Headquarter DSS Bompai Kano. "What? Still dai a garin ma haka ke faruwa kenan?" Cewar wani babban mutum wanda yake sanye da uniform na police mai four star a jikin rigarsa. "Yes sir, almost 5 years kenan ana sace mahaukata da ƙananan yara. A yanzu haka ina kan bincike." "Good job, Inspector Zayyat. Muna nan muna ci gaba da tracking akan issue ɗin," cewar ASP Alkanawi. Sallama suka yi da Zayyat zai ajiye wayar, kiran Humaira ya shigo. Amsawa ya yi don jin sun sauka lafiya, kasancewar yana ta kira babu network bai same su ba. "Kin sauka lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau baby, shine baka neme mu ba ko?" Ya ce, "Na kira amma babu network. Ya kika same su?" Ta ce, "Kowa lafiya ƙalau, ga Insaf nan neman ka take yi." "Abba, shine ka ƙi ka dawo ko?" Murmushi yayi ya ce, "Zan dawo Insaf. Ga momi nan ai ta dawo." Kai ta ɗaga tana faɗin, "Affan ya zama lukuti. Na kasa ɗaukan shi. Ka ce ya daina shan nono." Murmushi yayi ya ce, "Okay, zan faɗa masa. Ku kula da kanku, kun ji? Ina wani aiki ne yanzu. Zan kira ku later." Ya katse wayar. Humaira ta ce, "Kai ka sani, ka je can ka ƙarata. Ka ƙarata can abinka kai kaɗai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bintalon aka ɗauka? Cewar Ali da ke gaban Baba Delu ya riƙe kai cikin jimami. Baba ta ce, "Kai dai bari ɗan nan. Yau kwana 10 kenan muna cikin tashin hankali." Ali ya ce, "Ni fa gaba ɗaya lamarin nan ya fara bani tsoro. A ce sata har ta bar kan dabbobi ta koma kan mutane, kuma abin takaicin ma marasa baki. To marasa baki mana, tunda daga yara sai mahaukata mata, wannan wace irin lalacewa ce?" Baba Delu ta ce, "Ai yasa nake ta ƙara kaffa-kaffa da Lube.
Wallahi kwata-kwata hankalina ba zai kwanta ba muddin tana gabanmu. Ai Ali mahaifin Lube ya ce, Baba, a yi mata auren mana, ni meye nawa a ciki, saboda Allah ga su yaya nan duk yanda kuka yi, ai shi kenan. Baba Delu ta ware yatsu tana faɗin, ungo nan, ka ji ɗan kan uba, kai kenan ba za ka nemo mata ka yi auren ba ko Ali? Ali, ka kiyaye ni Alƙur'an wannan zuwan da ka yi ba za ka koma ba sai ka ajiye iyali, kana ji na ko? Cikin biyayya ya ce, Eh baba, a yi haƙuri ina kan nema, ai za a yi lokaci ne dai. Rufe min baki da wani lokaci, lokaci dai tun da ka rabu da wannan mugun irin ka sauya, ni kam ko dai ta kashe gaban naka ne ina nan zaune ban sani ba, in miƙe tsaye a kanka, ba shekara ɗaya shekaru, yaro kamar ba namiji ba, kai ka faɗa min na ji, da lafiyar ko kuwa ta haɗa ka da lalura. Maganar ce ta yi masa nauyi ya miƙe yana faɗin, ni zan wuce wajen su yaya na kai musu nasu tsarabar, sai an yi sallah zan dawo. Baba Delu ta hau tafa hannu. La ilaha illallahu, kada ku maida ni mahaukaciya, ina magana kana wani zance daban, kai don ubanka da lafiyar ko babu, ko kuwa dole. Dariya yayi ya ce, Baba ni wallahi lafiya ta ƙalau, kawai dai lokaci ne. Sai ta washe baki tana faɗin, alhamdulillahi, ai lokacin ma ya zo, gobe in Allah ya kai mu ni da kaina zan je gidan Malam Ayuba, daman na ga Halima 'yar wajen marigayi tana gida, yarinya ce mai hankali, idan da dama sai ka je ka gana da ka ga tuwo na maina kenan. Ta yi dariya. Ko ɗan albarka? Ali ya ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai na dawo. Ya fice daga gidan sanin halin babar tasu. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu.